Mace har ta samu PhD, namiji ba zai ganta ba. Saboda haka sai ɗauko fatawar kan wurin haram haram, ya zo nan wurin haram haram. Da halatta ba ya zo na ya karanta da mata. Kaga dai wannan wani zafin kai ne, ya za ga fatawar wani gari kawo wani gari. To ana nan cikin haka sai wata rana ta tsire masa ya shiga taxi, sai ga shi a tsakiyar mata, nan mace nan mace, duk sun daddanne shi, suna gwada tsawon cinya shi da mata a cikin taxi. Sai wata daga cikin ɗaliban ta ce, aka rubuta Allah, wannan kuma menene? Ce larura. Da sai ita ƙofar larura ita ce ƙofar fitewa da fice a guji. Abdurrahman ta zo ma ta ce, dan Allah, laruran da ta sa wata ta tsora maka cinya dama da hagu, wannan laruran ba za ta ga ka a nan a gaban kuta. Al-hadith al-awwal innama al-a'malu binniyat, mu ko muna kan bayan 20 ko 30 ko da hijabi da niqabi. Sai gaskiya ne, gaskiya ne. Ma'ana shi ya ga wani malami a Saudiya ya ce wannan babu kyau. Kaga wannan abubuwan da ya kamata ɗaliban ilimi su lura da su kenan. Su dai matasa, kar ku yadda kawai wani ya rena hankalin ku ya faɗa muku abin nan. Idan mutum ya ce maka aikin gwamnati haramun ne, shikenan, in ka riƙe wannan fatawar, yin boko haramun ne, kuma kai ka yarda da wannan fatawar, to aikin da ke gaban ka ce ba shine ficewa daga duk inda gwamnati take, ka je ka rayu inda babu gwamnati sai ku kadai. Wannan shine abin da zai fi muku sauƙi, dan fatawar sai ta fi aiki. A aikin gwamnati haramun ne, to kuɗin da mai aikin gwamnati ya buga aka ce su ne kuɗin Najeriya, naira 10 10 da naira 20 20 da 50 50 da 100 100 da 200 da 500 500 da 1000, su ma sa su a aljihu, kuma haramun ne ko halal ne? Central Bank na Najeriya ya yi su, ga hoton Awolowo a jiki, ga hoton Nnamdi Azikiwe a jiki, ga hoton wane ne, to su kuma addini ne su, musulunci ne ko kafirci ne ko menene? Gwamnatin da ka kafirta ita ta yi, gwamnatin da ka kafirta da duk wanda suke aiki cikin ta sai titin da kake hawa, kaga sai ka kaucewa titin tun da kuɗin haramun ne, masu yin sa duk yan haramun ne. Sai ka koma daji ka rayu kai kaɗai, ka zama irin vegetarian ɗin nan da kai sai ganye sai ya yi itace, suke lafiya baka lafiya, ka mutu ka shiga aljanna.
Assalamu alaikum. Daga wata murya da ake ji ko Amplifier da aka yi karatu da shi yana fito da SM a cikinsa. Duk ƙoƙarin kuma da muka yi na muga mun cire wannan muryan, abin ya fita. Saboda haka tunda saƙon yana fita, ya haƙuri da wannan muryan da ake ji, wanda ba son mu ne wannan muryan ta fita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada a manta dai, Imam Malik Islamic Recording Center ne suke kawo muku wannan mashahurin karatu. Malam, mu ci gaba.
To kaga abubuwa ne waɗanda matasa idan sukan kalli mafarar abin amma ba su san ba lawazin da za su zanci wannan maganar. Lawazin din. Mu abin da muke cewa shine tsari na gwamnatoci irin wanda ake gudanar da shi, ba wai sai na demokarasi ba, har na mulkin soja, ba tsari ba ne na Allah, ba tsari ba ne na manzon Allah. Mun samu kanmu a ciki ba bisa ga zaɓin mu ba, ba ma san, amma ba za mu iya ture shi lokaci guda ba. Yana buƙatar ilimi, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar da'awa. Irin yadda ɗazu na faɗa da rana, annabi ya samu gunki 360, adadin kwanakin shekara adadin gumakan da ke cikin ɗakin Ka'aba. Annabi yana son su? Baya son su, amma ba zai iya ture su ba a wannan lokacin. Haka ya haƙura har aka shekara 21 waɗannan gumaka suna nan haka. Sai a shekara biyan ƙarshe aka rusa su. Shekara biyun ƙarshe da annabi zai bar duniya sannan ya rusa su. Ɗakin Ka'aba, filin da Allah ya fi ƙauna a duniya, ɗakin da yake awwala baitin wuda ila nas, wurin da sallah a wajen daidai take da sallah 100,000, amma ga gumaka kuma a ciki. Wanda kuma Allah ce fajtanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur. Su gumakan an ce musu ar-rijs, najasa ne, masu bautar kuma an ce innamal mushrikuna najasun. Ga su kuma a cikin ɗakin Ka'aba annabi na kallo. Da illar wannan gumaka 360 da illar gwamnatin da take gudanar da dokar da ba ta Allah ba, kowace illa ce, amma wace ta ta girma? Illar waɗancan gumaka a cikin ɗakin Ka'aba. A ce Ni ban yarda da wannan tsari ba, da akwai zalunci a cikin tsari ne na dan adam, amma ba zan iya kawar da shi ba lokaci guda. Yana buƙatar lokaci, yana buƙatar wa'azi da faɗakarwa. Kuma duk wanda ya san tarihin da'awa da faɗakarwa, wahalar da malaman sunna suka sha zuwa yau ita ce fita shimfiɗa duk waɗannan masu surutun a yanzu hanya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kafin a sha waccan wahala ta shekara 20 baya, wani ya sai kawo wannan maganar yanzu. Kuma har yanzu irin waɗannan yaran ba sa iya warewa su ce ga masallacin su, sannan ba sa iya zuwa masallacin yan bid'a, sannan ba sa iya zuwa masallacin yan gargajiya, sannan ba sa iya zuwa masallacin fada. Masallatan dai Ahlus sunna nan ne wurin da ciyawar da za su yi kiwo take. A nan gurin dan su shiga ƙarƙashin umbrella ɗin mabiya sunna ba sa iya warewa daban. Kaga a nan gurin ya kamata mu kalli irin waɗannan ababai a matsayin mu na masu hankali. Wallahi wannan illa ce kuma babbar musiba ce, babbar musiba ce shigowar wannan da'awar cewa aikin gwamnati haramun ne, aikin ɗan sanda haramun ne, aikin soja haramun ne, aikin boko haramun ne. Jahilci ne, jahilci ne, jahilci. Wallahi tallahi jahilci ne, ba akan ilimi aka haɗa wannan fatawar ba. Duk wanda yake faɗin wannan bai ma san abin da yake ba. Kawai yana faɗin abin da ya ga ya kamata ya faɗa shi a tunaninsa, amma ba abin da ya dace da nassan Alkur'ani ko hadisi ba. Tambayar da zan maimaita, menene haramun dan a cikin boko? Turancin ne haramun din ko kuma kimiyyar kanta? Ya kamata a yi bayani. In turanci ne yare ne, in ka ce shi yaren shi ne kafirci, kai ne da hausar ka imani. Kana da nasi ɗaya wanda yake nuna fifikon Hausa akan Inyamuranci, fifikon Hausa akan Turanci, fifikon Hausa akan Faransanci, fifikon Hausa akan yaren China, ko na China din akan Hausa? Kana da nasi da nuna haka daga Allah ko manzansa? Idan ka ce yaren da ake magana da shi shine kafircin dan ya zama turanci, kai me da Hausar ka imani? Me da Fulatancin ka imani? Idan ko ka ce kimiyyar da fasahar shine kafircin, to kuma nan gurin kaga ba magana yaren take ba. Yanzu kana nufin duk wanda ya iya gyaran talabijin kafiri ne, duk wanda ya iya gyaran rediyo kafiri ne, duk makanikin mashin ko mota ko injin nukan tattasai kafiri ne, duk mai makaneza da faci da gyaran keke da walda kafiri ne, dan kimiyyar ce wannan, fasaha ce. Duk wanda za a ce ba a da lafiya ya ce ga wani magani ka jika ka sha kafiri ne, don wannan shine kimiyyar, shine fasahar, shine scientist din. To kaga wannan ne kafircin a ciki, shi yaran ko ilimin da aka koyi yaran da shi, yaran da aka koyi ilimin da shi. Kaga ya kamata su tantance kenan a ci su yi bayani ne. To amma duk ba za su yi musu wannan bayanin ba. Shi wanda zai faɗa haka zai sayi mota, ya ce aikin gwamnati haramun ne, to da abin da ke da alaka da gwamnatin aurensa ya zama mai kenan. To amma zai je yanki inshora da motarsa, ya yanki lasisi da motarsa, zai passport na Najeriya, ya ce dagutu ce, amma ya karɓi passport ɗin dagutu, ya yi amfani da shi ya karɓi visa, ya je umara ko ya je aikin hajji, ya dawo da bai a hannunsa dagutu. Passport ɗin an rubuta bismillah ismul jalala ne a jikinsa ko ismul la ilaha azamu. Federal Republic of Nigeria a jikin passport ɗin. Ba wani Islamic State aka rubuta ba, Federal Republic of Nigeria aka rubuta jiki. To me ya hukunci shi kuma yin wannan? Da haka yayan uwa, duk lokacin da ka samu kanka cikin barnar da zaka iya kawar da ita, sai ka ki kawar da ita, to yin ta ya zama barna kuma Allah zai tambaye ka akai. Duk lokacin da ka samu kanka cikin barnar da baka iya kawar da ita, sai kai da wani da wani sun zo ku haɗu ku kawar da ita, kai Allah ba zai kama ka ba akan wannan barnar da baka kawar da ba za ka iya kawar da ita ba. Yanzu mu kada nan masallacin ko jihar Bauchi gaba ɗayanta za mu iya yaƙar Najeriya mu tabbatar da daular musulunci. Yana buƙatar lokaci, yana buƙatar ilimi, yana buƙatar karatun addini, yana buƙatar tactics na yaki. Kaga rashin nuna yake kawo irin wannan. Wani yaro matashi ya taɓa zuwa ya same ni, ya ce aka baka Allah mun shirya, kawai abin da muke jira fatawa. Nace ƙarya ne. Nace da ka shirya baka jira fatawa ta. Yace mun shirya. Nace me kuke da shi ne shiryawa?
Adadin sojojin ka sun kai nawa? Yayi shiru haka. Nace a sai ka faɗa mu. Ai daga nan ne za mu gane shirin ya shiru mu shiga ciki kuma da saura dai tukuna. To shi dai yana jin za a samu matasa iri na wanda za mu iya balantiya, za a samu mutum 55. Wai sai ya faɗi kalmar da ƙarfi dan in gane suna da yawa. To 55 na ce ba ku kai har kwatar irin division ɗin nan guda ɗaya na yan sanda ba kenan na local government. Na ce wannan yayi kyau, duk dai in kai shi da kai to na ce wannan yayi kyau. Sai na ce sai kuma kuke da makami wani iri? Ni kalli gefe, kalli gefe, ce to ina jin dai za a samu kaman guda biyar. Guda biyar a zancen banza zancen wofi. Na yadda guda biyar, ka kaddara ku duka 50 kuna da makami. To bullet ɗin da kuke da shi, nace dan Allah kana da bullet ɗin da zaka iya operation na awa ɗaya bai kare ba? Ka san idan ana yaki ba bindiga bace ba matsala, bullet shine matsala. Kuma idan ana yaki ba ma bullet ba ne ba matsala, abinci ne matsala. Saboda daga zaran an fara yaki ba zuwa kasuwa, ba zuwa gona, ba komai. Me kuka ajiye a ƙasa? Mutum 50 ɗin nan nace kullum za su ci kwano nawa na shinkafa? A yi ta kawai shinkafa da wake. Muka yi lissafi ni da shi, ina jin ya ce da ko kwano shida ne ya ce ko bakwai, nace a ƙyale ta kwano bakwai. Nace idan an yi wata ɗaya bakwai so 30, shinkafa buhu nawa kenan? Ya faɗa da buhun, nace nawa kuke da shi a ƙasa? Yace babu ko ɗaya. Nace to kuma ka san yaki an san ranar fara ta ba ba san ranar ƙare shi ba. Sannan bullet da zaka yi operation idan ana yaƙi fa, soja yana da babban bindiga, a cikin kowane awa ɗaya zai iya lalata bullet na naira 300,000 shi kadai a awa ɗaya fa, irin mai jigidar harsashin nan tar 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 zai iya lalata na wannan kuɗin. Na ce to idan kun kona na kuna da wannan adadin da za ku yi ni ɗaya kuna operation, sannan in ya kare ta wata hanya taimakon da agajin zai zo muku? Duk waɗannan ababai ne da masu hankali suke tuna su, ba wanda yake da gaggawa da hanzari na ba gaira babu dalili ba, sauran da bai shirya wa kansa inda zai je ba. Ana bukatan tunani, ana bukatan sanin ya kamata. Nace kuma dan Allah ala dubban yaki, me mafi ƙarancin littafin da ya karanta da yake bayanin ladabin yaki? Kar mu ɗauki Bukhari kitabul jihad wa siyar, na tabbatar ya maka sauri, malamin kama da yake baka fatawa bai taba karanta shi ba. Amma dan Allah ka taba karanta kitabul jihad a cikin Bulugul Maram? Ka fahimci hadisan duk inda suka sa gaba? Bai taba karanta ba. To in ko za ka yi yaki ko ka zama kwamandan yaki, ya kamata ka karanta suratul Anfal gaba ɗayan ta ka san tafsirin ta. Ya kamata ka karanta suratul Tauba gaba ɗaya ka san tafsirin ta. Ya kamata ka karanta Bakara, ka karanta Ali Imran, ya kamata ka karanta suratul Muhammad da sauran, ya kamata ka karanta suratul Ahzab. Daidai surori waɗanda su ne suke baka syllabus na yaƙi a ƙur'anance, ka ɗauke shi ka karanta shi ka san na dubban yaƙi. Babu ɗaya da ya karanta. To a cikin yaƙoƙi kuma na zamanin ka waɗanne ka karanta? Kai baka karanta na annabi ba, kai baka karanta na zamanin ka ba, kai baka iya sanda ba, kai baka iya kwari da baka ba, kai baka da bindiga, kai baka da ƙoƙarin yanka kaza, kai baka da kaza. To haka kawai menene wannan kenan? Wannan kawai kasada ce zaka yi ba jihadi ba, kasada. Na ce masa ka duba yan Falastin, yara ne ƙanana suke jefan tankar yaƙi da bakan danko. Idan aka harbe ɗaya daga ciki, sauran suna guduwa, ba sa ƙyale shi ya minti 10 a wajen sai sun ɗauke shi. Suna yin kwana kamar daga nan gindin masallacin nan, nan take a nan take kowa daga cikin suna da training da zai iya sa maka drip, ya ƙara maka ruwa ko ya ƙara maka jini ko a cire maka bullet, a yi abin nan ɗin yawa, a yi treatment ɗinka yanzu yanzu nan, a sa maka bandage cikin minti 5 sun yi wannan. A cikin kuwa yake da wannan training ɗin, irin ba da agajin farko ɗin nan. Health technology ta fi life mutum bai tsaya ba, nas bai ba maganar medicine ake ko wani abu ba. Ku kuna son nasara, amma nasara mai araha. Ku kuna son addini, amma addini a gara fasa. Ko kuna son addini, addini ta hanyar surutu ba ta hanyar aiki ba. Mu duba mu ga irin matsalar da suke fuskantar mu a Najeriya. Mu duba mu gani. Duk mai hankali ya kamata ya nazari a kanta cewa waɗannan yaran cikar za su kawo mana, kuma cutar addini za su yi, wallahi ba taimakon su za su yi ba. A cikin wannan shekara 7 ta Obasanjo, Ku duba ku gani, aka kori dukkan sojoji masu faɗa a gani musulmi, aka kori 'yan sanda, aka zo yanzu custom ma da immigration duk ana kora. Saboda sai wata dabara sun sa wata ka'ida, suka ce duk wanda yake baya da digiri ko diploma akwai iyakacin mukamin da zai kai a cikin aikin custom ko na immigration, ko da da ka wuce kan za a dawo da kai baya. Suka fara implementing ɗinta bayan sun zuzzuga mutanen su, da an kawo wani mai aikin custom a garin nan, dandanan ya je polytechnic, ya je registration, yana karatu irin na yamma, irin na weekend ɗin nan. Da ya yi shekara 2 ya gama, ya samu takardar shaida. Musulmi ba zai wannan ba, bai damu da wannan ba, ko ba a wayar da kansa akan yayi wannan ba. Da an kai shi Kano ya nemi Bayero, da an kai shi Maiduguri ya nemi Unimaid, duk ba ma yi mu kuma. A yanzu a ƙarƙashin kasa labarin da ya zo mana shine a jihohin da suke da rinjayen Kirista an yi nuku-nuku a ɗauki 'yan sanda, banda 'yan sanda na bisa billahi fa, su ma za a sa musu sunan 'yan sanda mutum 5,000 a kowace jiha, amma a ƙasashen musulmai da jihohin musulmai mutum 250 zuwa 300. Saboda makida ta 2007, tunda an rushe ta zarce ta wata hanya, bari su shigo da ita ta wata hanya ta daban. Da haka muke faɗa 'yan uwa musulmi a Kano, nace rushe ta zarce ba karamar nasara ba ce, kuma agajin Allah ne kafin kwazon mai kwazo, kafin himmar mai himma, agajin Allah ne ya kawo wannan. Dan kowa ya ga yadda abin ya faru, abin ya zama wani miracle, wata mu'jiza. Amma Obasanjo yana da zaɓi mai yawan gaske ne ya zarce. Yana da zaɓi ne idan 2007 din ta kusa, an kusa yin zaɓe da wata 2 ko 3, ya sa a tayar da wani rigima ko da sunan addini ko da sunan kabilanci. Da an fara fada a ƙasa sai ya shelanta ne emergency. Da ya declare da emergency shikenan, majalisar dokoki ta rushe, majalisar da shi kuma ya zarce har wata 6 shi kadai. Ya halatta ya haka a constitution. Idan ya kusa karewa wata 6 ya sake sa wata wata 6. Kar ku manta cikin ƙasashen Larabawa akwai wanda yanzu shekararsa 20 da wani abu a kan mulkin kasarsa, amma da wannan tsari na emergency yake mulkar ƙasar, kuma America ta ƙyale shi tun da dan kanzaginta ne. Me zai hana ta Obasanjo, ta hana Obasanjo in ya zama dan kanzaginta? To kun ga waɗannan duk matsalolin suna nan. Ta ya za a sa emergency lokacin da kuka ce za ku tashi ku yi hayaniya, waɗancan waɗanda aka ɗauka da sunan 'yan sanda aka shigo da su ta window, su za a sa su kwanta da tarzoma, su kuma babu kai a ciki. Wanda suke ciki ɗin kuma wani daga cikin malaman ka sun ba da fatawa sun ce ya fita, kafiri ne shi, ya fita don ya mutu da imani. Sannan a harbe ka da bular kuma a kai ka asibiti. Yaran da suke karatun medicine din da wanda suke karanta nursing din da wanda suke karanta health technology din, malamin ka ya ce duk arnanci ne su daina, sai a kai ka a danka a hannun arna, likitan arne, nurse din arne, wanda ya harba bullet din a taka kawo ka asibitin arne. To dan Allah ku faɗa mun wannan, dan Allah kishin addini ne ke kawo wannan fatoyin ko wata da rashin hankali? Kuma idan ka ce kar a yi bokon, to me ka tsara a madadin bokon? Me ka tsara za a yi a madadin bokon da ba a yi ba? Ka ce haramun ne, to ka hana mu wannan, to sai ka kawo mana musaya, to sai a yi me? Su da kana su bokon ba noma suka je suka yi ba, ba aikin kafinta ba, ba aikin walda ba, sun zauna ba su ga danga ba su ga dangi. Illar da waɗannan mutane za su yi in an ci gaba da ƙyale su, to ba kankanar illa ba ce ba. Kuma wallahi ni a cikin zuciyata ina jin cewa akwai wata makida ta abokan adawar addinin musulunci da suke amfani da irin waɗannan mutanen. Wala Allah sun sani ake amfani da su ko ba su sani ba, ana dai amfani da su. Ni ba ni da shakka akan wannan. Ni abin da na yarda da shi shine matasan da suke bin su suna bin su da gaskiya, suna bin su da ikhlasi, suna bin su da addini suke so, ba su gano inda waɗancan suka nufa da su ba. Su kuma waɗancan sun ci amanar su dan abin da suke so su ɗora su daban ne da abin da hakikanin addinin musulunci yake. Wallahi tallahi daban ne da yadda musulunci yake. Da haka a nan ku matasan ya kamata ku yi wa kanku kiyamul laili kafin lokaci ya kure muku. Kafin lokaci ya kure ya kamata kowa ya farga. Amma yadda Najeriya nan take tafiya fa 2007 ɗin nan ba san ba bala'in da za a fuskanta. Kuma a lokacin da ya kamata mu ƙara kimtsi, mu ƙara hankali, mu san da ya kamata mu wakilci wanda kowa ya iya, ya zama wakila inda nake, ka zama wakila na inda kake.
Na zama wakilin kasuwa, ka zama wakilin kasuwa, wani abu na boko da zai amfane mu. Wani ya zama wakilin masara, wani ya zama wakilin masara, wani a kiwo, wani a wani a menene. Duk mu raba wannan da ya zanto ana buƙatar a lokacin da suke kawo mu aikin da kafai suke buƙata su yi a lokacin idan tashi neman kayan suka yi ko yake Zariya, wa yake fara samu? To wanda ya samu cikin musulmin kuma wani ya zo ba da fatawa ya ce ya fita. Kuma shi bai buɗe musu jami'a din ba a gida ya zo ya yi karatu na shi irin wanda yake so a yi. Wannan ya zama cutar al'umma da cin amanar jama'a kenan. Ya zama cutar al'umma da cin amanar jama'a. Wallahi ni bana nesanta haka idan aka ce akwai hadafi, dan wato matsalar da nake faɗa na irin su ɗaliban ilimi da suka fara karatun da ba su fada da ilimin su ba, mu su karya mu yana da yawa. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyar, saboda an san mun yarda da addini 100%, to kar a fito mana da kin addinin, a shigo da abin da sunan addini ne ke faɗa da abin dan karmi susi. Idan ba haka ba, lokacin da aka kama yaran da aka kama nan gurin ake zargin su da abin da suka yi, shi malamin da ya zo ya tsora musu shi kuma yana ina? Wanda ya tsora masa fatawar shi kuma yana ina? Yana garin su, kuma yan sanda sun sani, yan security sun sani, wa ya kama shi? Kaga ya kamata mu san wannan. Saboda haka akwai wani jami'i, ai jami'in tsaro a Borno, da ya ce wallahi duk lokacin da aka sake yin rigima akan kaza kaza zan yi kaza da kaza da kaza. Ba musulmi ba ne, kirista ne. Ba na son in faɗa muku abin da ya ce zai yi, dan ba yau karanta muku da zai ba, bakanta muku da zai yi. Amma me ya hujjarsa? Yace hujja ta a nan gurin shine dukkan mu nan mun yi taro na security, an tabbatar mana wane da wane da wane suna cikin wanda ake zargi, amma an kama da wane da wane, an ƙyale wane saboda me? Mun kama shi, an yi mana waya daga Abuja an ce mu sake shi. Ya ce zai je kare gaza wa'azi, mun ji abin da ya shirya zai je faɗa wajen wa'azin, mun yi rahoton, an ce mu ƙyale, ba ruwan mu da shi. Da da ranar ke faɗa muku akwai ababen da lokacin faɗa su zai nan gaba, amma ba na so mu kai wannan lokacin tunda muna itikadin akwai mutanen da suke yan uwanmu ne an ruɗe su a ciki, amma dole mu musu nasiha, amma ba mu da iko mu tursa su cewa dole sai sun yarda. Yadda wannan ya rage zaɓi a gare su, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma dole ne mu musu nasiha, suna da haƙƙi akan mu nan faɗa musu abin da muka sani. Kuma hatta wanda ake ganin cewa tawalla kibrahu, ba wani mutum da muka soke masa ƙofar tuba tsakanin shi da Ubangiji idan yana da ikhlasi. Amma idan muka yi iyakacin nasihar da muka ga ya kure, har sai mun faɗa ababen da muka sani wanda za su cutar da al'ummar musulmi, ya zama mutum dole wajibi ne mutum ya faɗa kenan. Allah ya rufa mana asiri.
Kamar yadda ka fi bayanin cewa ga gumaka 300 da suke a cikin Ka'aba, amma da tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dogon lokaci yana da'awa. Idan an kawo wannan hujjar, sukan ce ai Annabi ba shiga cikin gumakan ya
Ka ji wani shirme. To kaga wannan ke nuna sun rena maka hankali in suka faɗa ma wannan. Wai cewa ai gumakan da suke cikin ɗakin Ka'aba annabi bai shiga ba, an yi bauta tare da shi. To amma suna wurin da yake yin bauta yana ganin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Kewaye ɗakin Ka'aba yana saye ya sayar a wurin mutanen Makka, yana karɓan ajiyarsu, suna mu'amala da riba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Gaba ɗaya rayuwar shi bai ware kansa daga cikin Makka ya koma bayan gari ya ce shi kadai zai rayu ba. Ya rayu tare da su. Ni yanzu a nan dan na shiga cikin aikin gwamnati sai zan to sai na yi imani da abin da Kirista ya yi imani da shi a gwamnatance. Shi ya yi imani constitution zai kare shi. Ni a zuciyata na yi imani Qur'ani shine da constitution kuskure. Sai wani ya ƙwace mu wannan imanin a zuci. Akwai wanda ya haramta maka wannan imanin a zuci, akwai wanda zai haramta maka shi. To Kafirai sun tursasa annabi dole sai ya ga mulki, amma sai sun tursasa shi sai ya yarda da shi a zuci. A nan an tursasa ka sai ka ji ana demokarasi, sai ka ga ana aiki mulki ko na soja, amma an tursasa a zuciyarka cewa sai ka amince da wannan a matsayin shirin tsari karɓar bai a wurin Allah. To ba wanda ya matsa maka. A nan gurin fa ina so in faɗa muku, araha ne muka samu addini fa, ko muke wasa da shi. Akwai aboki na ɗan Tunusiya da muka yi karatu da shi. Duk lokacin da aka yi hutu a jami'ar musulunci ta Madina za mu taho gida, da ya zo Jidda sai ya aske gaba ɗaya tun daga saje har gemu tas, ya cire jallabiya, ya sai shirt, ya sai wando irin jeans ɗin nan wanda ya masa yawa yana sata sauran, sannan ya zanzare ya shiga jirgi ya sauka a Tunusiya. Saboda da ya sauka da gemu a fuskarsa ko an gaji da ɗan riga jallabiya alamar yana sallah, to daga ya fita sai kurkuku, kuma za a riƙe passport ɗin shi ba zai karasa ba, dan kare koyi kishin addini. Akwai ɗaya daga cikin abokan mu da yake faɗa mana, wata rana shi bai aske gemun ba sai ni a aske ne da shi ɗan ƙarami, wato dai fa illam yusubu hawa bilun fatal da a ce babu gaba ɗaya gara ko ɗan yaya kansa dai ba hula, amma sa yadda lafiya bai wani fara wani ba. Yace yana sauka a airport ya shiga taxi, sai ya lura cewa akwai motar da take bin su. Cikin iko Allah sai ya gane sai yan security duk inda suka yi kwana sai ya gane abin su yana cikin taxi. Amma da aka kai shi gidansu sai ya ambaci wani babban hotel, Meridian Hotel na yan Faransa ɗin nan, ya ce a kai shi can gurin. Dan taxi din sai juya ka kai ni can gurin, na fasa zuwa gida. Ana kai shi ya sauka ya ba dan taxi kuɗin, ya shiga cikin reception, su kuma suka zo suka yi parking, suna jiran sai ya rade da shiga sannan su shigo, tunda ka san suna da makidar bin mutum. Da ya zauna a reception a irin kujerun nan na hutawa sai ya kawo masa kwalaban giya guda biyu. A kawo masa, suna shigowa yana buɗe ɗaya suna kumfa ya haka ya zuba, sai ga kumfan ya cika ta sai fuhu, sai suka kalli juna, sai suka juya kawai suka tafiya su jaje ɗan. A sai ba wanda ake sa abu ba ne ba, nasu ne. Yace ya tashi ya bar giyar a haka, sannan ya jefa ya bi nan ya bi nan gurin, sai da je dole ya cire wannan jallabiyar ya sa abin da ya je mai aski ya aske masa, sai ya koma bai da komai, sannan ya je gidansu. Akwai abokina ɗan Libya, shi sai dai su haɗu da iyayensa a Egypt, Gaddafi ya hana shi zuwa, Gaddafin da kuke ganin wani mujaddidi ne. Akwai wani yaro ya zo sai ya samu admission a Tunisia zai tafi, na ce ba da zuwa da wani amfani, in ma ka je ɓata lokaci za ka yi, amma yana ganin sai aka zuga shi a irin su sun je sun yi karatu a ƙasashen Larabawa suna maka bakin ciki garka je. Sai na ji labari ya zo ce ya zo dai sai sallama, yana ganin ya yi istikhara da tafi. Na ce ai tunda ka yi istikhara ka gama, Allah ya kiyaye hanya. Sai ya tafi. Bayan wata ɗaya sai ga ya dawo. Kai ba ka ce za ka tafi Tunisia bai ce ai ba zai iya yiwuwa ba, na je amma gudowa ne. Ya ce ana kai shi jami'a a cakuɗa ake maza da mata. Kaga nan duk da kafircin da ake a Najeriya din, hostel ɗin maza daban na mata daban. A can gurin ka'idar shi ne a cakuɗa ake ɗakunan na maza da mata. Nan wannan gadon na sama namiji, na ƙasa mace. Maganar sallah ce kuma in kana sallah akai akai to yan security suna binka, suna ɗaukar sunan ka, suna rubuta record a kanka. Su fa doka ne a can gurin, don wanda ya aure na biyu ba matar ce za ta yi fada da shi ba, gwamnati za ta kama shi, ya zama criminal. Gwamnati za ta su iya saya mutanen nan. Wato ba kana arna ba ne fa, kan su waɗannan ba suna kalmar shahada wai su musulmai ne, sunan ma shugaban ƙasar Zainul Abidina, amma gwamnati ce za ta kama ka taimaka uquba dan me kai aure na biyu. To kai yanzu idan aka ka saka to me za ka ci? A nan ka samu dama da za ka yaɗa da'awa, ka shigo da wanda ba musulmi ba cikin musulunci. Musulmai nawa ne a bayan gari daga nan cikin garin Bauchi kafin ka je inda suke bai wuce kilomita 20 ko 10 ba, waɗanda ba su iya fatiha da za su yi sallah ba? Mutum nawa ka taɓa karantarwa? Mutum nawa ka karantar fatiha da zai sallah? Duk ga ayyuka nan baje-baje, sai ka ɗauki wani aiki guda ɗaya wanda ba za ka iya shi ba.
Allah gana da mu. Wancan kuma da ya fara neman aure kuma ya je ya abin da ya danna, ya tabbatar wannan abin da ya zina ne. Dan haka wannan dan ba ma ɗansa ba ne ba a musulunci, ba wani gado a tsakaninsu, ba wani haƙƙi na uba da ya rataya a kansa a game da ɗan, ko haƙƙi na ɗa da ya rataya a kansa game da uban, babu wannan a cikin musulunci. Dan abin da ya zina ne, ba wai daidai ba ne ba. Wannan abin kuma ya kamata mu kiyaye shi da yawa, dan yau mutane da dama sukan farauci mata ta hanyar wannan. Da mutum ya fara neman ƴa mace sai ya ƙoƙari ya kai sadaki. Abin da yake so wai idan ya kai sadaki yanzu ya halatta ta raka shi Kano in za shi Kano, ya halatta su tafi Darazo, ya halatta su tafi kaza, ya halatta su tafi kaza. Ta ce to ai ba kuma ai ya bar sadaki, ai ya bar sadaki. Waɗansu iyayen sun san cewa eh ba aure ba ne ba, amma suna jin tsoron kar a ce ba a yadda bai ce ya fasa auren, kuma dama an lallaba shi ne ana son a yi maza a kai ta. To wannan mu muke ɗora ƴaƴan mu akan a yi maza a kai ta, ba haka ba ne ba. Yarka tana da kima, tana da daraja, kar ka wulaƙanta ta. Idan Allah ya kawo mata miji za ta yi aure. In mijin bai dace ba a yi maza a kai ta baya sa ta zauna, zai koro ta ci mutuncinta. Dan Allah da ta je bayan ta samu juna biyu yana da wata 6 ya koro ta gida, ta zo ta karasa wata 3 a gidanka, da kuma dama can tun farko ya fasa kafin ya aure ta, wanne ya fi? Gara tun farko ya fasa, dan a lokacin da ya fasa kafin ya aure ta ba ta da matsalar samun miji. A yanzu ko tana da matsalar samun miji, saboda mai tana da cikin wata 5 ya sake ta, za ta zo ta yi wata kaza kafin ta haihu, bayan ta haihu kuma ta yi shekara nawa tana shayar da yara. Kaga nan gurin dadewar da za ta yi a gida kai ta dame ka, ita ma ta damu. Ta san namiji yanzu da ba ta san shi ba ta da matsala, abin baya kawo cikin kwakwalwarta, amma ta riga ta san shi, ta san muhimmancin sa, yanzu matsala ce. Sannan ta bar gida wata 6 ba ta nan, da tabarmarta da katifarta da zanen gadonta duk waɗansu sun gada, ba gado ne irin na bayan an mutu ba. Yanzu kuma ta dawo, to kuma sai a yaya, sai su dawo mata kowa sai sabo. Matsaloli ne ga sanar da dama. Dan saboda haka a nan gurin duk wanda yake neman yarka nema na fi sabilillah, idan ya kawo sadaki ya kamata ku yi magana. To ka san sadaki ba ɗauran aure ba ne ba, sadaki daban ɗauran aure daban. Sadaki yana cikin sharuɗan aure kan ba yiwa ai aure ba sadaki, amma ba da sadaki baya nuna aure ya ɗauru, rashin bayar da shi kuma baya nuna ba a yi aure ba. Tunda akwai nikahu tafwid, in ce wance da nake wata wakilci na aurar da ita ga wane bisa ga sadakin da za a yi bayanin sa nan gaba, shi kuma ya ce na karɓa. Jama'a kun shaida mun shaida, ta zama matarsa fa daga lokacin. Duk abin da miji zai buƙata wajen matarsa zai buƙata a wajenta, ta zama matarsa. Amma ka kai sadaki ajiya ka kai, ranar ɗaura aure za a yi bayani, an yi baiko, wannan bayani ne aka yi cewa an amince kai neme ta da aure, amma ba aure aka baka ba. Da baiko da sadaki ba sa nuna ɗauran aure. Ɗauran aure ya ƴan uwa, siga ita ce ɗauran aure, kuma siga ba ita kaɗai ba, siga tare da niyya. Dan siga ita ce al-ijab wal qabul, kalma da ke nuna na aurar daga wakilin amarya, da kalmar da ke nuna ne kuma na karɓa a matsayin aure daga ango ko wakilinsa. Wannan shine wannan kalmar idan aka yi ta da nufin ɗaurin aure, zuciya ta nufa ta ɗaurin aure, dan innamal a'mal binniyat. Lafazin al'amal suka ce an yi amfani da shi ba a ce ba al-af'al, akwai wata hikima. Don al'amal ya shafi aikin gabbai, ya shafi maganar harshe, duk tana shiga cikin mai alkar. Wani ce ai magana ba amal ba ce, qaul ne. Sai a ce da an ce fi'il da sai a ce aikin gaba kenan, qaul baya shiga ciki. Amma idan an ce amal, da qaul da fi'il suna shiga cikin ma'anar amal. Da haka manzo Allah ce innamal a'malu binniyat. Maganar da zaka faɗa kuma sai kana tare da niyya, wace niyya kake nufi lokacin da ka faɗe ta? Lokacin da aka je baiko, ce mu ne wakilan wane wanda yake son ya nemi auren wance, a ce a to alhamdulillah, wane ne sai aka yi tambaya da kace ce a to alhamdulillah mun bashi, ai mun bashi, ce to Allah sa alheri, Allah sa alheri. Kalmar mun bashi da wakilin amarya ya faɗa lokacin ya kulla niyyar ɗaurin aure, yana nufin mun bashi izinin ya zo ci gaba da neman ta, mun bashi izinin su ci gaba da magana. Ɗaurin aure kuma sai yaushe? Sai nan gaba. Dan kila daga baya za a ce to sai za a ɗaura aure, a ce to sai ku bari sai mun yi shawara, in mun shawara za mu aiko muku, in mun shawara za mu sanar da ku. A ce wannan ya nuna kalmar mun bashi a nan gurin ba aure suka yi niyya ba. To yawanci ƴan uwa ɗaliban ilimi sai su ɗauki wannan kalmar ai an bayar, ai an karɓa. An bayar da me? An karɓi me?
A wannan lokacin dan Allah idan ya fasa, akan ce ya saki wance ko akan ce ya fasa? To a wannan lokacin yana ba ta kuɗin abinci a yini so uku, da sabulun wanki da sabulun wanka da duk abin da ake yi, babu ɗaya. A wannan lokaci inda zai mutu za ta ci gadonsa, ko in ta mutu zai ci gadonta? In ya fasa kuma za a ce sai ta yi idda? In ya mutu za ta yi ta kaba? Duk waɗannan mun yarda, amma dai wani mutum sai ya fake ai ya kai sadaki kuma an ce an bayar, to shikenan ya halatta, ya halatta. To iyaye ya kamata su san bai halatta ba, kuma iyaye ya kamata su san cewa tunda bai halatta ba, maganar ya ɗauke ta su tafi da ita wani wuri bai halatta ba, maganar ya ke banta da ita daga shi sai ita a wurin da wani abu ya iya faruwa wani bai sani ba, duk bai halatta ba. Neman aure ke shi kuma ya haƙurƙurtar da kansa har zuwa lokacin da za a zuwa ɗaura aure ta zama matarsa. Daga lokacin da aka ɗaura aure aka tsaya wani ɓata lokacin za a tare, za ta gama jaraba, za ta gama makaranta, wannan ka ɗauke ta ku tafi Darazo, ku tafi Kaduna, ba duk ya halatta. Ku tafi sama ta ɗaya ma in kana da visa, duk ka tafi da ita. Amma dai haka kawai ba ɗaura aure ba ka zo ka ce za ku je wani ina ne, za ku je ina ne, za a je a gaida wance, ai zai je gaida wata kanwar babarsa, kanwar babanta, za a yi wane ne, duk wannan fakewa ce samari suke ko masu dabara suke kawai don su yaudara 'yan mata. Ba gaske ba ne.
Duka tambayoyin da muke da su malamin da.
A hakikanin gaskiya ba bisa ga zaɓi na ba ne ba ne ma na ɗauki wannan lokaci da har kai wata 9, ba bisa ga zaɓi na ba ne ba. Abubuwa ne suka yi ta ratsowa waɗanda suka zama sun hana ni sakat. Zan ba ku misalin abu ɗaya. Misali, ranar Juma'a muna yin tafsiri na Qur'ani a Usman bin Affan Gadon Kai kenan. Asabar da Lahadi da safe mukan yi karatu da ɗaliban ilimi ƙarfe 7 zuwa 9. Muna karanta nahawu, muna karanta balaga, muna karanta usulul fiqh. Laraba muna tafsir a masallacin Bedford. Asabar da magariba kuma muna karatun Riyadus Salihin a Ungogo Road. Alhamis muna karanta littafin Ahkamul Jana'iz. Sannan Litinin da la'asar muna karanta wata manzuma fi ulumi tafsir tare da waɗansu ɗalibai ke ɓantattu haka. Ma'ana darasi 9 a mako. To wannan darasi 9 a mako, matsalar da nake fuskanta ita ce duk lokacin da tafiya ta same ni zan yi fashi kenan. To yanzu haka ina da gayyata kaɗan, ita ce in ce ina da gayyata guda 20, kuma dukkaninsu wannan a wajen Kano banda na cikin Kano. To idan na yi tafiya yanzu kamar wannan satin bana nan, yau ɗin nan karatun Ungogo Road babu shi, karatun yau da safe da na gobe da safe babu shi, program na rediyo Jigawa na kowane sati kowace Lahadi kaga duk babu su. To idan wani satin ya zo kuma na ce zan yi tafiya, to kaga shi wannan karatun ya mutu, dan da an yi sati 2 ba yi ba ya mutu kenan. Da haka idan na yi tafiya ɗaya, to kuma ya kamata in yi sati 3 ban sake yin tafiya ba, don waɗancan karatu su ci gaba da gudana. To idan kuma na sake yin tafiya ɗaya kuma sai bayan sati 3 kenan ko bayan sati 4. To idan aka ce kana da gayyata 20, to kenan cikin wata nawa za ka kammala da wannan gayyata 20? Na san cewa abin da kawai da na yi tunani a kansa daga baya shine nikan ɗauka cewa Bauchi da Maiduguri daban suke. Wannan shine hukuncin da na yi wa kaina daga ƙarshe wanda nake son in fara aiki da shi nan gaba. Ba zai zama na yi adalci ba idan na daidaita Bauchi da wani wuri ko Maiduguri da wani wuri na daban da sauransu. To bisa ga wannan ne nake ganin da izinin Ubangiji duk da waɗancan ayyuka na gida waɗanda suke da an yi tafiya sukan kare, ko in ba za a yi sati 2 ina tafiya a jere sai abubuwan duk gaba ɗaya su tsaya gaba ɗaya. Dole idan kai wani satin wani satin ba za ka tafiya ba. To amma dai zan ɗauka cewa wato zan duba dai matsalar nan Bauchi ɗin, zan kuma duba zumunci ɗin insha Allah ta'ala. Wannan shine alƙawarin da zan iya muku insha Allah ta'ala. Nan gaba ba za a ƙara kai tsawon wancan lokaci ba makamancin wanda ya wuce a baya. Da izinin Ubangiji zan yi iyakacin ƙoƙari na, ba bisa ga zaɓi na ba ne kawai, ba yanda zan yi ne tsakani da Allah. Abubuwan sun fi ƙarfin yadda mutum zai iya abin nan da sauransu. Allah ya samu dace.
Waɗanda kuma suka nemi addu'o'i, ni ma haka ina buƙatar addu'o'i a wajen su duka. Allah ya mana bukatun mana alkhairi. Da haka sai Malam Ahmad kai mana addu'a gaba ɗaya, duk bukatun mana alkhairi Allah shi biya mana.
اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك في قبضتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك في قبضتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك في قبضتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. ربنا اغفر لنا بنو إمائك في قبضتك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك.
Ƙarshen wannan kasafin kenan wanda muke fatan Allah ya sa in ko yaji gangan jiki ta tsira. Shahid Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomanka, Allah ya gafarta maka kurakuranka, Allah kuma mu ya ba mu ikon yin gaskiya, Allah ya dawo da ƴan uwanmu su gane gaskiya, su dawo mu tare mu tare. Allah ya ba su ikon gane gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada ku manta dai, Imam Malik Islamic Recording Center ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan kasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله